Gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe.
Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Guduna Ake Yi. Masu sauraro suna tare da mu ne, mun kwana ne inda muka ji nan fa aka ci gaba da hira. Mommy ta ce, "Imran, daman zuwa muka yi mu tafi da Surayya don muna jin cikin nata ya tsufa, ko yaya kake gani?" Masu sauraro ba su manta ba, anan muka kwana, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun je. Au sai kin bashi zaɓi ma, gobe da safe idan Allah ya kai mu za mu tafi da ita. Umma ta ce, "Gwara dai ku bi shi a sannu." Anty Zubaida ta caɓe. Imran ya kalli Surayya wacce kanta ke tana wasa da hannunta, kana ya maida dubansa da iyayensa ya ce, "Ni dai da za a yi min adalci da sai na ce a barta ta haihu a nan, domin dai idan ta tafi ba da ni da mai yi min girki da wa yake maka kafin ka aure ta?" Umma ta katse masa magana. Ya sosa ƙeya kana in to ai gaya maka ko ka so ko ba ka so ba, gobe za mu tafi da ita, na gaya maka, don ban ga wanda zai baro garinsu ya zo ya zauna muku da na gaya maka. Umma, ya dace ki duba fuska buƙatata don au ba za ka haƙura ba kenan, to ni dai na gwada ya isa, ta faɗa a hasale. Abinda bai kai na zafi ba matar malam, ki bi shi a sannu don Allah. Mommy ta ce, Ni dai da ni ma don haka na gani cewa Anty Zubaida. Shikenan Imrana. Sai ya miƙe ya kumbura ya nufi ɗakinsa kamar wani yaron goyo. Umma ta yi dariya game da faɗin, "Lallai auta, yau da na ke fushi aka zama ɗauka maka mata ko? To ba fushi ba, duk abin da za ka yi sai dai ka yi ta yi." Suka ci gaba da hirarsu, amma kuma Surayya ta kasa magana, sai kansu suna lura da hakan, amma sai suka nuna ba su san ma tana yi ba. Misalin ƙarfe 10 suka nufi ɗakin ta baƙi don kwanciya, ita ma Surayya sai ta bi su sumsum. Ya miƙe sumsum. Anty Zubaida tace, "Ki je ki sallami mijinki." Tana amsa gwamna sanyaye, kana ta fice ta nufi ɗakin nata. Tuni ya haye gado, amma tana shiga ta lura ba bacci yake yi ba, ya runtse ido ne kurum. Ta ƙarasa ta kwanta a bayansa, ta saƙale hannunta a bayan ta, karya murya ta kirawo sunan shi a hankali. "Imrana, me ya hana ka bacci ne? Ko maganar su Umma ce? Kayi haƙuri don Allah, kamar yau ne zaka gani na dawo insha Allahu." Ya nuna mata. Ya ƙara rantse idonsa ya ce, "Haba Surayya, ai wannan baƙar al'adar ce kurum ake haka kuma a raba mutum da matarsa suna zaman su lafiya. To yaya suke so yanzu na yi da raina ni da kawai don an fi ƙarfina ne kuma zan sa na bari su tafi da ke, amma idan na ga dama sai na yi wa malam da Daddy waya na sanar da su, don sun san dole su hana su tafiya da ke. Kada ma ka soma Imran, sai su ga kamar ba su isa da mu ba. Kayi haƙuri don Allah Imran, ni mace ce mai rauni, na ɗaure bal ka namiji, kayi haƙuri kamar yau ne." Ya miƙe zaune ya ce, "Tsaya na gaya miki, idan ke zaki iya jurewa to ni bazan iya ba, ya zama dole na ɗauki mataki a kanki." Ta ƙara ta dafa kafaɗarsa ta kawar da kanta a bayansa ta dinga rarrashinsa, da ƙyar ta samu ta shawo kansa ya haƙura, sai da ta tabbatar ta kwantar masa da hankali sannan ta miƙe ta fita. Ita kuma zaki, ya ce mata har ta kai ƙofa. Na gurin Mommy zani na kwana, kaga bai dace ace sun zo gidan nan mu kwana ɗaki ɗaya ba. Ya miƙe a fusace ya kamo hannunta ya ce, "Malama dawo, babu inda zaki." A taƙaice sai yayi min yawa kuma da ke ce ba zaki kwana ɗaki ɗaya da ni ba. Kada su gane, ai zancen ɓuya ya ƙare tun daga alama nan suna gani ta tare muke kwana. Ya shafa cikinta yana dariya. Ya tura hannunsa tana faɗin, "Ni dai ka sake ni, abin da kunya ai." Sai da ya sake ta yayi sauri ya je ya kulle ƙofar, ya wurga mukullin can kan sif da ke manne a jikin bango, wanda babu yadda za a yi ta iya ɗaukowa saboda tsawon sif ɗin. Ta harare cikin sigar so ya ƙarasa gabanta ya rungumo ta yana faɗin, "Haba my sweetheart, ya dace a tausaya min, daga yau fa shikenan." Kafin ta kai ga cewa wani abu tuni ya tura bakinta cikin nata ya tsotsa leɓenta.
Namijin kenan, ba ruwan shi da kunya. To masu sauraro, ba ruwan shi da kunya. Tana zaune bisa sallaya ta bayan ta idar da sallar isha'i, tana lalame, ta ji wayarta na ƙara, tayi saurin ɗauka ta kara a kunnenta game da yin sallama ta da baki saboda gano mai murya. Ta ƙara maƙale waya a kunne tace, "Imran, kana nan kuwa? Yau wajen 3 week ban labari ko a waya." Yayi saurin murmushi kana yace, Zuwa na kenan daga Kano, ina ƙofar gida ina jiran ki." Yace, "Okay, come." Ta miƙe a yadda take babu abin da tace ta nufi gate ɗin. "Ina wuni Imran?" tace masa ba tare da ta kalle shi ba. Yayi murmushi kana yace, "Lafiya lau, ina fatan dai lafiya kema. Ga zahiri ka gani." Tace kanta a rufe, ita kanta bata san dalilin da yasa yau take jin kunyar Imran ba. "Wai da gaske daga Kano kake? Baki yarda ba ne?" Shima ya tambaye ta ya cigaba da magana, "Daga Kano nake, mun je tare da su Umma ne da Surayya, wai sun ɗauke min ita da wata banzar al'ada kurum." Kai Imran, al'adar tamu ce banza al'ada, ai idan muka barta a nan babu wanda zai kula da ita, shiyasa suka ɗauke ta. Wannan lokacin idan ka duba zaka ga al'adar Hausawa tana da muhimmanci. Yayi ƙwafa kana yace, "Kai, ban yarda da wannan wallahi, daga wannan karon babu ƙari." Tayi dariya tace, "Imran kenan, baka da dama. Kin san Allah idan kika haihu babu wani wankan gidan da zaki ɗauke min ke, in dai har zuciya ya faɗa magana." Ta duƙura fuskanta, wannan hawaye masu zafi suka zubo mata, kana tace, "Wa zai ɗauke min maka ni Imran? Ai na kaɗai." Ta duƙar da kanta, wasu hawaye suka zubo mata, kana tace, "Waye zai ɗauke maka ni Imran? Ai ni kai ne uwata, kai ne ubana, kuma kai ne mijina." Ya zuba mata ido cike da tausayi. "No Maryam, ba cewa na yi ki yi min kuka ba, ke da an fara hira mai daɗi sai kurum ki hau yin kuka. Please ki daina don Allah, kada nima ki sani in yi kuka." Ya miƙe mata handset ɗin, "Goge hawayenki don Allah, kada ki ɓata waɗannan kyakkyawan idanuwan naki." Kuma cike da kunya, "Nagode Imran da kulawarka a kaina." Tana faɗin ta rufe fuska tana dariya. Yau 3 good Maryam, haka nake son ki dinga dariya. Suka yi dariya gaba ɗaya. "Yaushe zaka tafi ne?" Ta tambaya, har lokacin kanta na ɓoye cikin hijabi ɗin. Ya waiga baki cike da mamaki. Kada dai ki ce har kin gaji da ni Maryam. Wace ni gajiya da masoyi? Kada dai mu keta iyakar shari'a ne? Ya kwanta game da lumshe ido cikin ƙaunar rai yace, "Oh ni Imran, wai ni ma Surayya da Maryam haka yau zan yi walagigi a titi babu ko ɗaya." Ya ja tsaki game da ɗaukar seat ɗin. Abin ya bawa Maryam dariya, ta ƙara sunna kanta tana dariya. "Oh, dariya ma na baki ko? Ba matsala, zan rama nima." Ta ɓalla murfin motar ta fice tana ci gaba da yin dariya. "Au, ba za ki tsaya muyi sallama ba ma?" Ta leƙo tace, "Ai sallama ba ta wuce in ce ka dawo dawo after 5 ba, kai ma ke ma ba ki isa ba." Ya faɗa cikin ɗaga murya kamar mai faɗa da wani. Wannan karon dariyar jan aji tayi game da dafa goshi tana faɗin, "Kai Imran, baka da ma wallahi. To ka dawo duk sadda ka so, sai dai ina son in sanar da kai bai dace a ce muna haɗuwa irin wannan lokacin ba, ko ya kake gani?" Maganar tata tayi tasiri zuciyar, don haka ya gyara zama yace, "Oh Maryam, na yarda, zan dawo bayan 5 ɗin. Ga wannan kayan, yi amfani da su." Ya miƙa mata kuɗi bayan zaro da yayi daga aljihu ya miƙa mata. Da ƙyar da ka bar shi Imran, ka san ina da kuɗi fa, kada na ɗora maka wahala. Cike da mamaki yace, "Maryam, haƙƙina ne fa yanzu in ciyar da ke tunda na hana ki kula da kowa. Idan kuma ba kya son kuɗina sai ki faɗa min. Sai ki sanar da ni." Ya ƙarasa maganar cikin ɓacin rai. Ta karyar da kai tace, "Oh my, I am sorry my Imran, ban yi nufin ɓata maka rai ba." Ta miƙe hannu biyu ta amshi kuɗin game da faɗin, "Nagode, sai ka zo ɗin." Kafin ya kai gifta wata kalma ta juya ta nufi gate ɗin gidan. Ya zuba mata ido har ta ƙulle. "Kin fi kyau a haka Maryam, kin fi dacewa da ƙilacewar musulunci. Sam karuwanci bai dace mace mai kamala irin ki ba." Ya faɗa cikin ran Ya yi wa kansa murmushi kana ya tada motar tasa ya nufi gidan, sai da ya kai ƙofar gidan ransa a ɓace saboda ya san Surayya bata gida. Yau kwanan Surayya 6 a Kano, wanda yayi daidai da rabon Imran da Maryam kwana 3 kenan. Yana zuwa cikin ofis ayyuka sun cakuse masa sai da sam ya kasa taɓuka komai sakamakon damuwar da zuciyarsa ke yi akan son ganin kyawawan matan nasa. Ya ɗora biro bisa tebur ya miƙe ya nufi kujerar three seater da ke gefen ofis ɗin nasa ya haɗa kai faɗa kai yana tsaki. A son samun ka yafi son ganin Surayya a yanzu domin ita ce mallakin sa. Ita kuwa Maryam babu abin da ganin ta zai haifar masa illa tashin hankali, don haka ya tura nata batun ya tsaya kam yana tunanin yadda zai iya ya ga Surayya cikin minti 30. Ya miƙe cikin sauri ya jawo handset ɗinsa ya fara kallon labulen Surayya don ya kira ta. Cikin sauri ya faɗa cikin kujerar duk saboda jin muryar abar son shi Surayya, musamman yadda ya ji muryar tata cikin sanyi. Yaya dai mai suri na ji muryarki cikin sanyi, ko ke kina cikin shauƙi da nake ne a rashin ki? Tayi dariya hankali tace Imran na ga duniya wahala, duniya wahala da ta fito yanzu, kai kuwa kana nan a duniyar shauƙi ne. Ban gane ba, wacce duniya kuma kike shiga ta wuce? Tell me Surayya, har kin saka na ya tashi. Ta lumshe ido game da rungumar ɗan jaririn da ke gabanta jin ƙirjin tace Imran ban yi cikakken minti 30 da gama naƙuda ba har na sun fito maka ƙaton ɗa mai kama da kai. Miƙe cikin hargitsa kamar zai cinye wayar ya ce kada ki zolaye ni don girman Surayya, gaya min maganar gaskiya, tsaya ka ji zahiri. Imran ta ƙara kan wayar bisa kan batun yaron da yake cilla kuka inya inya wanda ya cikin kunnen Imran. Imran ya ƙara ƙanƙame wayar yana sumbatar game da faɗin I love you my son, I am come now. Surayya ta sakar masa dariya bayan ta mayar da wayar bisa kunnen tace Imran kayi saurin ka zo, ga bebin ɗinmu kyakkyawa kamar bai bani mintuna zan zo yanzu, ya faɗa game da saurin kashe wayar yayi mata da ke damun shi sai ihu da yake yi na murna. Ɗanliti ya shigo ofis ɗin ya tsaya sororo yana kallon cike da mamaki ya ƙarasa yana faɗin hala dai ka ƙara zarewa ne Imran, in banda haka me zai saka cikin irin wannan shauƙi haka a rayuwarka? Ya ƙarasa kusa da Ɗanliti game da ɗaukan gefen kai, ɗan iska bar ta taka ni yanzu na yi mai kanuwa irin ka. Suka sa dariya game da fafa, lallai kayi ihu Imran, tunda miƙa ta ƙare Surayya ta haihu za a dawo da ita. Ba abin da kake nufi kenan ba Imran, ya faɗa yana riƙe baki suka game da ƙiftawa kace min daga ofis zan ƙulle yanzu fa na nufa sai dai da tumbin giwa kuma. Au haka ne ma abar har da ɗora zan rama ni. Ɗanliti ya cinye yayin da suka nufi bakin ƙofa sai da aka rame tunda baki aure suka yi fice suna dariya. Da ƙyar ya samu ganin mataimakin shugaban ƙasa sanar da shi kana ya nufi airport don isa Kano. Yana zuwa cikin jirgi idonsa lumshe daɗi ya ishe shi Maryam ta faɗo masa a rai yayi saurin janyo wayarsa ya hau a Maryam Imran ne tana kwance lumshe bisa gado hannunta riƙe da Ƙur'ani mai ɗauke da surorin irin su Yasin, Ar-Rahman da sauran. Ta ajiye Ƙur'anin bisa tebur ɗin da ke gefen gadon ta riƙe ta tace Imran daga ina kake haka? Ina cikin jirgi ne zan Kano yau ne na sanar da ke Surayya ta samu mai mana ɗa yau ɗin nan. Tayi tsalle game da dire ƙasa tana faɗin don Allah da gaske kake kai, amma na yi murna yanzu yaushe zaka dawo sai naji na ga jariri. To gani nan dai sai ranar da kika ganni kurum. To shikenan Imran, ka shafa min kan bebin ɗin namu kafin na gan shi. Oh sai dai na dawo Maryam. Ya kashe wayar game da komawa ya kwanta cikin kujera duk ya ƙarasa ya kai Kano. Ya so ya fara sauka gidansu amma ɗokin ganin bebin boy ya hana shi, don haka kai tsaye ya wuce Zoo Road gidan Alhaji Mudi ɗan harka babu Surayya yaya ga mahaifiyar shi uwa ɗaya uba ɗaya. Tun daga bakin gate mai gida ya fara yi masa barka bayan ya sa sun sauke shi da ɗan acaɓa yayi Daga babur ya shiga cikin kai tsaye falo ya fara cin karo da taro 'yan uwa gaba ɗaya suka yi musu ca suna zolaya. Kai Imran, babu ko kunya ka shigo mana falo baka bari a yi maka iso ba, mulkin kenan abokiyar wasa. Ya harare ta a wasance yace, in dai sai na zauna kin yi min iso sai dai kar na ga ɗan. Suka kwashe da dariya. Kai tsaye ya shiga cikin ɗakin Mommy cikin jin kunya ya gaishe ta, ita ma cike da kunya ta amsa game da yi masa barka. Daga nan ya miƙe ya nufi ɗakin amaryar ƙarni. Ya ɗaga labule suka haɗa ido sa. Masu sauraro, a nan muka dakata yanzu. A nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na ku cigaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel Musa.
Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe.